This, I believe, is common in every society. People certainly will have to vie for the throne whenever it is vacant, provided they are from the royal family. And the pride of every prince is to one day become the king. It's not an offense. And I keep repeating, it's not an offense by any interested person to contest for the emirship position. But after the contest, then we'll have to close ranks, come together, and then serve the people. So I believe the level of cooperation I received from the kingmakers, other council members, and also the district heads, and also the people of Zaria is unprecedented in the last one week. I go to bed every day I go to bed at about 1:30 in the morning, and as early as 7 to 8, even before I get into the palace, my house is always filled to capacity. So I believe we're one family, and I have mentioned it severally. I don't have any reason whatsoever, at least to alienate or sideline any of the ruling dynasties. The Borna dynasty, they are my grandparents. My maternal grandparents came from the Bare-Bari dynasty, and the Katsina dynasty, they are my in-laws. So I don't have any reason whatsoever to give priority or superiority to my own ruling house. We are all brothers.
Mai girma kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Kaduna, Honorable Yusuf Zailani, sauran 'yan majalisar dokoki na jiha da ke nan, Mai Martaba Sarkin Zazzau, Mai girma Waziri, Galadima da sauran hakimai da 'yan majalisa na masarautar Zazzau, manyan baƙi da suka zo nan, abokan aikina a gwamnatin jihar Kaduna, Assalamu alaikum. Mai Martaba, ina matuƙan farin ciki da wannan ziyara da aka yi mana da sauran 'yan majalisa, kuma mun ji daɗi ƙwarai kalaman da suka fito bakin Mai Martaba Sarki. Kowane ɗan sarki yana son ya zama sarki, amma Allah sarki ɗaya yake yi. Allah ya yi amfani ya ƙaddara mu da muke gwamnatin jihar Kaduna, ni da sauran abokan aikina, Allah ya ƙaddara kai ne Sarkin Zazzau na 19 na Fulani. Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya taya ka riƙo. Na ji daɗi da Mai Martaba Sarki ya ce yana ƙoƙarin haɗa kan hakimai, 'ya'ya da jikokin sarakuna da sauran 'yan majalisa gaba ɗaya. Hakika duk lokacin da aka yi gasa kan wani abu, akwai wanda zai samu, akwai wanda ba zai samu ba. Haka Allah ya ƙaddara. Roƙon da nake Mai Martaba Sarki shine duk abin da ya faru baya a ja layi, a jawo kowa jiki, domin haɗin kai shine zai kawo ci gaba da zaman lafiya a masarautarmu ta Zazzau da kuma jihar Kaduna gaba ɗaya. Ina farin cikin gabatar da duk kwamishinonin nan da ka gani da suka zo nan, duka zage-zage ne, shi yasa suka zo domin su ga sabon sarkinsu. Muna alfahari da tushenmu na masarautar Zazzau da kuma ƙoƙarin da muke mu haɗa kan jiha gaba ɗaya kuma mu kawo ci gaban jihar nan. Muna godiya ga masarautar Zazzau, kuma kullum muna yi ma marigayi Dr. Shehu Idris addu'a domin Goyon baya da gargaɗi da shawarwari da ya bamu lokacin da yake sarki. Kuma fatanmu shine yadda muka zauna lafiya da Mai Martaba Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, za mu zauna lafiya da Mai Martaba Sarki Ahmad Nuhu Bamalli da 'yan majalisarsa. Mun ji tsare-tsaren da suke tunani, da sarki ke tunani na gyare-gyare wanda za a kawo ma gwamnati. Ina ma Mai Martaba Sarki da 'yan majalisa alƙawari, duk abin da aka kawo mana za mu iyakan ƙoƙarinmu ba da goyon baya domin a samu ci gaban wannan masarauta, a kare mutuncinta kuma a kare mutuncin Mai Martaba Sarki da hakimansa, in Allah ya yarda. Mai Martaba Sarki, Allah ya baka shugabancin nan a cikin hali mawuyaci. Muna da matsaloli a ƙasarmu, muna da matsaloli a jiharmu, akwai matsaloli a masarautar Zazzau. Muna da matasa da yawa da ba su da aikin yi. Muna da matasa masu shaye-shaye. Muna da matsalolin matanmu su zauna da mazajensu lafiya. Muna da matsalolin gyara aikin karatu da kiwon lafiya da sauran ayyuka wanda zai taimaka ma matasanmu su samu aikin yi. Alhamdulillahi, Mai Martaba Sarki ya yi ayyuka a wurare da dama a Najeriya har waje, kuma ayyukan nan da ya yi muna ganin zai taimaka ma masarautar Zazzau ta fuskanci wayannan matsaloli da suka damu masarautar Zazzau da jihar Kaduna da ƙasa gaba ɗaya. Allah ya taimaki sarki wurin duba wayannan matsaloli. Mu kuma gwamnati mun yi alƙawari, duk shawarwari da aka kawo mana wanda zai taimake mu fitar da hanyoyin maganin wayannan matsaloli da suka damu jiharmu da masarautarmu, idan Allah ya yarda za mu yi iyakan ƙoƙarinmu. Mun san akwai ayyuka da dama da za a yi a cikin fada na gyare-gyare, kuma mun riga mun tura ƙwararru sun je sun duba. Za a fara wannan aiki idan Allah ya yarda, ba cikin ƙaramin lokaci. Muna fata cikin ayyukan da Mai Martaba zai sa a gaba shine yadda za a samar ma hakimai goyon baya don su yi ayyukansu, sannan kuma 'yan majalisa su sami ofisoshi da za su riƙa aiki, domin fatanmu shine ƙananan hukumomi 11 da suke ƙarƙashin masarautar Zazzau su riƙa aiki kusa da masarauta domin tsare-tsaren ci gaban masarautar gaba ɗaya. Allah ya ba sarki da 'yan majalisansa daman haka. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ja zamanin shi, Allah ya ƙara mishi lafiya, hikima da tsawon rai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don't ask me to summarize in